Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafi suke, babu mai magana, can Lukman ya ce, "Ina za mu ne wai?" Sanda Yazid ya ɗau 'yan sakan, kamin ya ce, "Mu je Makarfi Plaza, ina so zan siyi waya ne." Gida kai kawai Lukman ya yi, alamun okay, sannan ya ƙara speed ɗin mota. Can ya ce, "Ina jin ka." Yazid sarai ya gane me Lukman ke nufi da hakan, amma saboda harin ilin nasa, ya ce, "Kana jin me fa?" Wani murmushin takaici Lukman ya yi, kamin ya ce, "Za ka faɗa min koko?" Yazid ya ce, "Me kenan?" Tsaki Lukman ya yi, ya ce, "Sai ka riƙe matsalarka tunda ba za ka iya faɗa min ba." Shiru ne ya kara ɗaya wajen, kamin can Yazid ya ce, "Ka tuna wannan yarinyar?" Smiling Lukman ya yi, domin plant ɗinsa ya yi, wato babu wanda ya kai shi fahimtar abokin nasa. Idan ka nuna masa baka damu da abu ba, to a nan ne zai ɗauki abin serious. Lukman ya ce, "Wace yarinyar kenan?" Ya ce, "Wannan yarinyar da ta shiga boot." Lukman ya ce, "Wannan yarinyar da ka gasa wa aya a hannu kuma ka so ka gasa mata gyaɗa a tsakiyar ka? Allah ya taimake ka, Burda Jamal ya kira mom." Tsaki Yazid ya ja ya ce, "Matsalata da kai kenan fa, ka fiye surutu, yanzu waye tambaye ka duk waɗannan jawaban?" Lukman ya ce, "Ni dai ba wannan ba, miye da yarinya?" Yazid ya ce, "Ita." Sai kuma ya yi shiru. Lukman ya ce, "Ita me?" Yazid ya ce, "Ita ce amaryar da mum ta aura min." Wani wawan birki Lukman ya yi, yana zara idanu ya kalli Yazid, a tsorace ya ce, "Dude, me ka ce?" Harara Yazid ya aiko masa, ya ce, "Ban san iskanci, ai sarai ka ji ni." Kyafta idanu ya yi, alamun mamaki, sannan ya ce, "Kana nufin yarinyar nan da ka gama sheƙewa rashin mutunci mom ta aura maka kuma ka zauna da ita?" Kawai sai ya fashe da dariya har da riƙe ciki. "Kai mutumina, gaskiya life ɗinka na burge ni. Wai ina self respect naka ne ya tafi?" Wani kallo Yazid ya aika masa. If looks could kill, da an daɗe da kai Lukman kabari. Yazid ya ce, "Ban son wulakanci. Ya ina maka serious magana kana min dariya? Kar ka ɓata min mood fa. Don wulakanci baka san ina magana ba a datse ni ba?" Kofa ya ce, "Dalla malam, zaka ja motar mu tafi ko zaka tsaya kana bata min time?" Kunna motar Lukman yayi yana mai danna dariyarsa, sannan ya ce, "Haba nawan, Allah ya huci zuciyarka." Taɓe baki ya zai ya ce, "In bata huce ba fa?" Lukman ya ce, "Za ma ta huce insha Allah." Tsaki ya ja sannan ya ci gaba da cewa, "Ni yanzu ba wannan ba. Matsalata shine Allah ya gani ba na sha'awar kusantar yarinyar nan, man kuma ta dage ita kawai a haifo mata jikoki." A jiya zuciya ya sauke sannan ya ce, "Zakiya ko ka san yadda muke ciki da ita." Yadda kai Lukuga ya yi. Alamun ya sani, sannan Yazid ya ƙara da kuma, "In ka lura, amaryan ta yi ƙarama da yawa, bana tunanin za ta iya da ni." Wannan magana ta yi mugun ba wa Lukman dariya, amma to avoid issues with his amini yasa ya shanye a barsa, ya ce, "Sannun ku manya-manya, su alhari junal awwaluna." Yazid ya ce, "Wallahi Luku guy, ka fita matsala, na rantse da Allah, zan ma rashin mutunci. In ma harijanci ne, ai ba laifina ba ne, Allah ne ya so ya ganni a haka, wasu da kuɗi suke biya domin su zama harijan. To ni kuwa na samu a gabas, sai in ce ba na so?" Lukman ya ce, "Chilman daga wasa?" Yazid ya ja tsaki, ƙasa ƙasa ya ce, "Aikin banza, mutum da matansa biyu amma ya ƙare da azumi." Lukman ya ce, "Kar ka damu, wata rana sai labari." Daidai lokacin suka iso plaza ɗin, saukowa suka yi daga mota, Lukman ya latsa makullin. Ya rufe sannan suka shiga, nan dai suka zaɓi latest Samsung inda suka hau musu akan kalar wayar. Yazid ya ce, "Lallai sai dai a siya fari, domin ya fi son farin kala ko shuɗi, blue ko ruwan bula." Yayin da Lukman ya ce, "Ai golden zai fi, tunda ita ɗin za ta hau. Za ta hau da kowane kaya kamar dai sarƙar gwal, kuma ai mata na son ƙyale-ƙyale." Haka suka ci gaba da arguing, daga ƙarshe mai sai da wayan ya ce, "Wannan abu mai sauƙi ne, ku siyi fari, in ya so sai a saka mata cover golden." Nan suka yadda yayin da suka haɗa baki wajen cewa, "That's it." Bayan sun dawo mota ne Yazid ya kalli Loko ya ce, "Guy, baka ce komai ba." Shi ma Lokun domin ya rama abin da Yazid ya masa sai ya yi acting kamar bai gane me yake magana a kai ba. Yazid ya ce, "Abin da na faɗa maka mana." Lukman ya ce, "Kawo kunnenka." Yazid ya ce, "In ba za ka yi magana ba, ka bari, ni za ka yi magana kawai ka yi magana." Lukman ya ce, "Daɗinta ne Lamin lafiya nake, kuma daɗinta ba matsala ta bace. Kana so ka ji koko? Yazid ya yi ajiyan zuciya. In defeat, sannan ya matso ya tsayar masa da yanda zai yi. Aiko Yazid ya zabura ya ce, "Luku, amma ka san if the plan backfired zai iya jawo min raini ko?" Luku ya ce, "In order to succeed, you must take risks. Ko ba kake faɗa mutane ba?" Gyaɗa kai yayi alamar haka ne, amma wannan ɗin, is it worth it? Haka dai suka dawo gida, Lukman na ƙara ƙarfafa wa Yazid gwiwa. Sai wajen ƙarfe 10 tukunna suka rabu. Ko da ya shiga ɗakinsa, wanka ya faɗa. Ji yayi kamar an shigo ɗakinsa, amma ya basar don ya san ba zai wuce Zakiya ba. Ko da ya fito, samun ta yayi tana kwance tana chatting da sabuwar ƙawanta Sumayya. Ko kallon inda yake bata yi ba, shi ma bai kula ta ba, yayi hayewarsa ya kwanta. Wajajen 3 Yazid ya gaji. Wajajen 3 Yazid ya ji kamar ana taɓa shi. Bude idonsa yayi, ya ga Zakiya zaune tana kallon sa, ta ce, "Baby, ina son magana da kai." Dan ɗaura fuska ya ce, "Magana bai iya jiran safiya ba ne? Haba Zakiya, fi sabilillahi a ce ki tashi mijinki tsakar dare daga bacci. Lokacin da Allah ya sa don bayi su huta, wai za ki yi magana da shi? To ina jinki." Ta ce, "Baby, wani urgent business trip ne ya taso mini, and you know what next. And you know that next week za a fara bikin cousin Sisi. Kaga, we have to arrive early, so I think dai I will not be around for 2 weeks." Yazid kan mamaki ne ya cika shi, don shi yanzu lamarin Zaki ya daina bashi haushi, ya fara bashi tsoro. Taɓe baki yayi alamun takaici, ya ce, "Okay, je ki," sannan ya komo ya kwanta. Ta ce, "Baby, ba zancen tafiyan nawa bane ai." Ya ce, "Okay, tunda dama ba izini kika zo nema ba ko, to me ya faɗa min?" Ta ce, "To ka tashi ka zauna mana. Magana is so serious fa." Ya ce, "A haka ma ina jinki," sannan ya bude idanunsa. Ta ce, "Dama so nake na ɗauki white Prado ɗinka." Ya ce, "Kin san dai ko sweetheart ba ta hawa. San ba ta hawa wannan. Kuma kin san ko ni tuƙa ni ba a yi a cikinsa. Don kar a shiga min cikin abuna, ni nake da kayana." Ta ce, "To jawabin na menene? Kuma ai ni ba man bace, kawai ka ban mota." Ya ce, "Abin da jawabin ke nufi shine ba zan bayar ba. Kuma zancen ke ba sweetheart bace, kina nufin kin fita ne? In ce mota shida ne da ke, ko duk babu wanda za ki iya tafiya da shi ne?" Ta ce, "Baby, 4MATIC ɗina kullum shi nake using. It is out of the picture. Prado na kuma paint ɗin shi ya tsufa kuma." Yazid ne ya datse ta ta hanyar cewa, "In ce paint ne kawai ya tsufa?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Fine, then use it mana." Ta ce, "Baby, mutane fa zan shiga." Ya ce, "And so? Gara ke, mutane nawa ne za su zo da irin motar naki? The only help da zan baki shine ki ɗauki baki bakin, not the golden one." Ta ce, "Baby, amma." Hannu ya ɗaga mata. Sannan ya ce, "Za ki iya bin min motata." Tashi ta tana gungumi. Bazar bazar ta bar ɗakin, shi ko Yazid taɓe baki yayi, ya koma tsakiyar gadonsa yayi ɗane ɗane. Sarai ya san dalilin da yasa take son tafiya da farin, saboda shi ɗin cosmetics ne. Wato mai hali baya fasa halinsa, ita dai burinta ko ina ta je a san matar manya ta iso. Bacci ya ci gaba da yi. Ya kuwa narki baccinsa sosai kamar ba gobe. Ko da asuba ta yi, Yazid da ƙyar ya tashi ya alwala sannan ya tafi masjid. Da ya dawo shirye-shiryen fita aiki ya fara yi, yana da meeting by 7:10 zai dawo gida. Dan yau sai ya kwashi gara zai bar Zakiya ta tafi. Tun da business appointment ɗin shi sai gobe, don haka sai 4 na yamma ta bi jirgi. Ko da ya fita daga gidan, tunawa ya da wayan Minal, wanda bai bata ba, don haka ya koma yana mai jan dogon tsaki da bakin ciki zai sanya wa wannan aljanan idanunsa. Well, maybe ba bakin ciki yake ji ba, haushi yake ji saboda banzan plan ɗin Lukman. Anyway, ko ma menene, shi da ya san baya son ya sa ta idanunsa. Ɗakinsa ya koma, ya ɗauko wayar daga caji, ya kunna, ya yi downloading su WhatsApp da su Instagram da Snapchat, sannan ya tura mata katin 10K, ya yi sub na monthly 10 GB. To amma ta ya zai yi ya bata? Tsaki ya ja ya ce, "Bani da time, I better hurry up." Ɗakin Zaki ya fara shiga. Ya ce kar ta tafi, akwai wani serious magana da za su yi in ya dawo. Yazid, faɗi gaskiya dai. In ya so, sai ki bi jirgi. Ta ce, "Motar fa?" Ya ce, Malam sun ce zai kama hanya anjima. Ta ce, "Okay."
Yadda ta yi magana kamar ba za ta bi umarni ba, don haka Yazid ya ce, "Idan kika tafi ba tare da izini na ba, kar ki dawo." Aiko kamar ya sani don ba ta yi niyan tsayawa ba, amma tana jin wannan maganan ta sauke duk wani makaman yakinta don ba ta shirya zama bazawara ba. Komawa ta yi ta kwanta tana mai janyo wayanta, sannan ta fara chatting da sabuwar ƙawar da ta yi. Direct ɗakin Minal ya wuce, samo ta yi tana bacci dare dare akan gado. Hijama ne a jikinta da rigansa mai dogon hannu. A hankali Yazid ya tako ya zo har inda take, a bakin gadon ya zauna, murmushin mugunta ya yi, ko ba komai zai yi enjoying game ɗin nan. Sannan ya ajiye wayar a hankali, ya tattaro kafar Minal ya haɗo ta, sannan ya ɗauke ta direct kan couch ya je, ya zauna ya rungume ta. Zama ya yi rungume da ita a kan cinyarsa, sannan ya kai bakinsa daidai kunninta, a hankali ya ce, "Aljana, ke aljana." Motsi ta yi kaɗan, ta sa hannu ta rungumo sa domin tunanin filo ne, ta ce, "Kai inna, kai inna, yaushe ma aka kwanta?" Ɗan gira Yazid ya ɗaga yana smirking irin yara. Irin yarinya, you don't know what is going on. Hannu ya sa ya shafa kumatunta ya ce, "Aljana, tashi." Tsaki ta ja. Duk cikin baccin ta ce, "Wallahi DJ, ko ki fice min a ɗaki ko in yi mugun saɓa miki." Allah ya yi Minal da mugun gigin bacci, sai dai idan ta yi bacci ya ishe ta, wato ya sauka a kanta. Amma in ba haka ba, wani zubin har magana za ku yi amma ba ta san an yi ba. Kallon agogon hannun shi yayi, ya ga har 6 da minti 23 na safe. Kawai sai ya kamo yatsan hannunta ya gantsara mata cizo. Zabura ta yi tana kicin kicin da alamun bala'i yayin da take cewa, "Wallahi yau zan ga uban da zai hana ni cin gidanku. Sai na keta miki rashin mutunci. Wallahi." Maganar ce ta makale saboda kamo ta da Yazid yayi domin ƙoƙarin sauka take. Fiskanta ne ya canja daga fada zuwa ɗan tsoro da kuma mamaki. Zazzara ido take kamar an kama malam da karuwa, sannan ta miƙe a tsorace. Tasowa yayi zai kamo ta, ta tura baki sannan ta ce, "Wallahi ni dai kar ka matso, ni ba 'yar iska ba ce." Zara ido Yazid yayi, sannan ya haɗe rai ya finciko hannunta ya matse sannan ya ce, "Uban waye ce ki kwanta akan gado?" Sai a lokacin ta tuna ashe tana canja bedsheet ta yi bacci saboda ya yi ƙura tunda ba kwana ake a kai ba. Ba kare kai, straight forward ta ce, "Ka yi haƙuri, gyara gadon nake, bacci ya ɗauke ni." Gyaɗa kai ya yi da ma'ana guda biyu. Na ɗaya, ya gane cewa ba da gangan ta yi bacci akan gadon ba. Na biyu, ya yi accepting apology ɗin. Ya ce, "Kin san wani abu?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Saboda kin bani haƙuri ba tare da miskilanci ba, daga yau na yarda kina kwana akan gadon." Washe haƙora ta yi, tana grinning like a fool. Ta ce, "La, dama kana da kirki? Ai na ɗauka." Sai kuma ta yi saurin rufe baki, tana zara ido, domin bata so abin ya fito fili ba. Matsowa ya ƙaraso kusa da ita, ya mai ta kwas. Ya ce, "Dama ce miki aka yi bani da kirki? Ina da yin kirki ne ga wanda ya so, hope kin gane." Gyaɗa kai ta ce, "Amma ina da magana." Gira ya ɗaga alamun ina jinki. Ta ce, "Don Allah idan kana yi min magana, ka ɗan dinga amfani da kalmomin Turanci masu sauƙi." Ɗan ɗaura fiska ya yi alamun nazarin yaushe ya yi using complicated word. Ɗan ware idanu ya yi alaman ya gano ya ce, "Hope ɗin ne complicated word?" Ta ce, "Ai ka ƙara sani a duhu, menene complicated kuma?" Ya ce, Oh my God, kin yi makaranta kuwa?" Murmushi ta yi, sannan ta gyara tsayuwa ta ce, "Ras, har SS3 ma kuwa." Jijjiga kai Yazid ya yi, a ransa ya ce, "I wonder how your teachers will be like." Ƙara kallon agogonsa ya yi, ya ga har 6 da minti 39 ya yi. Wayar ya yi saurin ɗaukowa ya ce, "Ingo dalla, ban son shashanci, waya ce kawai, komai na cikinta, abinda baki gane ba, ki nuna min. Ki nuna min sanda nake free." Washe baki dai ta ce, "To na gode, Allah ya saka, Allah ya mayar maka da fiye da shi." Murmushi ya ɗanyi domin ya ji daɗin addu'ar nata. Ya ce, "Kin taɓa riƙe babbar waya kuwa?" Ta gyaɗa kai, wani ƙarfin gwiwa ta samu na cewa, "To a dawo lafiya, Allah ya kiyaye." A lokacin har ya kai bakin ƙofa, ƙasa ƙasa ya ce amin, ransa wasai daga damuwar jiya amma bai nuna ba. Haɗe fiska ta yi, tana mai mamaki, kamin ta taɓe baki ta ce, "Kai ka jiyo mutum kamar mai aljanu, yanzu yanzu sai ya canja? Kamar ma me ma sunan wannan abun? Yauwa, chameleon. Chameleon." Washe baki ta ƙara yi sannan ta ɗare kan gado. A guje tana mai buɗe kwalin wayar.
Wow, masha Allah, wayyo Allah na, wannan waya ta ce, Allah na gode ma. Waya mai kyau, ni yanzu ko a mafarki aka ce min zan mallaki wannan wayar a rayuwata, ai ba zan yadda ba. Alhamdulillah, kawai sai ta fara kuka. Su Inna ta tuna, ta ce bari an jima ta roƙe shi, watakila ya bari ta je. Wayar ta fara dubawa, babu komai. Babu komai a contact, sai namban mom. Kyamara ta shiga ta ɗauki selfie, kwalli ɗaya tana turo kanta gaban kyamaran, don haka rabin fiskanta ne ya ɗauku. Ga ranar hantsi ya ɗan hasko kumatunta, abin sai ya mugun kyau. Minal ko a cikin mo Yazid ko a cikin mota a hanyar su na meeting ya shiru yana tunani, wai shin anya kuwa Minal za ta yadda da abin da zai zo mata da shi? Anya kuwa ba zai bari ya bi shawarar Lukman ba, ba tare da ya canja ba? Luku ya ce kawai su fahimci juna, in ya so su haɗa gado da yardan yarinya, amma shi matsalarsa kenan. Kwanciya da ita, anya ba za ta masa ganin mahaukaci ba? Anya ba za ta masa ganin mahaukaci ba idan ya ce ta ara musu mahaifarta? As a surrogate mother? No, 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 no. Yazid, kar ka yi haka. Tsaki ya ja ya ce, bari kawai in zuba wa sarautan Allah ido, amma na fasa ƙudurina. Lukman ya ce, boss ya ne? Ya ce ba komai. Okay kawai Luku ya ce, don ya fahimci abokin nasa is not in the mood. Karfe 10 da minti 15 na safe, Yazid ne a mota suna dawowa gida. Wayarsa ya zaro, ya yi wa Zakiya message cewa gashi nan a hanya. Yana dawowa ya samo ta a falo tana shan ƙanshi, tana ɗaɗɗage kai, tana huhura hanci, ita a dole ga matar manya. Hannunta ya riko yana ba ta side hug, ya ce ashe za ki taro ni. Dan smile ta yi kamun suka zauna, a ranta tana cewa ko ma wace magana ce in dai ba zancen zai bata white Prado ba ne, to it is useless. Minal ce ta sauko domin ta faɗa masa bata san yadda za ta buɗe account ɗin Instagram ba. Zakiya cikin kallon wulaƙanci da ƙasƙanci da nuna wa ɗan adam shi ɗin ba kowa ba ne, ta ce ke zo nan. Sumul sumul Minal ta zo ta tsaya a ɗan gefe don she is not in the mood to create a scene, ga kuma Yazid ya kafe ta da idanu. Ta ce gani, tana mai kafe shi da dogon kallo. Zuciyarsa ce ta buga, na Zakiya kuwa girgiza ya yi don har wani tsoro ne ya shige ta saboda yadda Minal ɗin ta yi magana. Zakiya ta yi witnessing kallon da Minal ke yi wa Yazid, amma bata gana Yazid ba, don haka Zakiya ta yi ƙwafa tana ayyanawa yanzu zan ci uban Minal in ta dawo. Sannan ta ce, ni ce zan zo in same ki ne ko me kike nufi? Ban san iskancin nan naku fa irin na talakawa. Ran Yazid ya yi mugun ɓaci don yadda Zakiya ke gaya wa Minal magana, don haka ya ce, baby ya isa mana, wai ma me yasa kika kira ta ne? Harara ta banka wa Minal sannan ta ce, ki kawo my love kofi, kuma saura ki tsaya kina tafiya kamar tsutsa. Minal a ranta ta ce, na san dan kin ga mijinki ne. Kin san ba zan ki ba, dan kin yi kaɗan, ki sa ni aiki wallahi. Tun da ke baki san mutunci ba, ke ma bai dace a mutunta ki ba. Daɗin ta ma dai aikin mijina zan yi. Kicin ɗin ta shiga, ta haɗo masa sannan ta kawo, bata ƙara kallon su ba, ta yi hayewar ta sama. Tana mai jin haushin Yazid ɗin, yana gani aka ci fuskanta amma bai yi magana ba. Kallon Zakiyan Yazid yayi, yana ɗan smiling, duk da ko zuwa yanzu tsoron ansan da zai samu yake. Ya ce, baby, I need a baby. Kallonsa ta ɗanyi fuskanta a yatsa ne, alamun confusion. Ta ce, you already have one. Ko ba baby ka kira ni ba? Just wait a minute. Do you mean kana son wancan a Datse ta yi da cewa, no, ɗa nake so. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, matsalan da sauƙi. Look Yazid, ba wai haihuwan ba ne ba na so. Matsalar ta ne ba na so. Yanzu daga na haihu, shikenan zan tsofe, in yi losing shape. Kuma I will be less attractive, balle kai na san ka, na san yadda abin nan yake. Ta faɗi hakan tana nuna masa wandonsa. Ina nan ɗagwas maya aka ƙare, balle na fara losing shape. Gararinka ya koma wajen wancan yarinya? Murmushi Yazid ya yi a ransa ya ce, to me amfanin shape ɗin da ba mora nake ba? Ai in kin san wata, baki san wata ba. A fili kuwa cewa yayi, idan kin yi losing shape ɗin, ba sai a yi miki plastic surgery ba? Haramun ne fa, kawai wayo Yazid yake son yi mata. Ta ce idan kuma ban kai ga rayuwa ba, na mutu tun a gurin haihuwa fa? Ya ce ba za ma ki mutu ba. Ta ce to in In na haifa ma, ai akwai shayarwa, ga kukan masifa, ga kashi, fitsari, iyo, ga su takurin mutum. Haka dai suka ci gaba. In Yazid ya bullo ta nan, Zakiya ta toshe. In ya sake kamo can, ta sake toshewa. Bai ankare ba har lokacin sallan azahar yayi. Ajiyan zuciya Yazid ya sauke, sannan ya ce, "Okay, bari in je in dawo ko?" Ko kallon inda yake bata yi ba, balle ta ansa, shi don wani mugun haushi ya bata, saboda kawai gani take so yake ya tsufar da ita da ƙuruciyarta, ko 30 years bata kai ba. Ko da ya dawo, samun ta yi da wayarta a hannunta tana chatting da sabuwar ƙawar nan nata, Sumayya, wanda take kira da Sumi. Yanda ya barta, haka ya same ta, illa makwanciya da ta yi, wanda gaba ɗaya alamu sun nuna ba ta yi sallan ba. To ko ta yi ma, ai an yi ba a yi ba, tunda duk ta cika kai da braided attach hair. Ga uban official nails. Da ya sa Yazid ya ce, "Zaki, kin yi sallah?" Gyaɗa kai ta yi alamar ta yi. Alamar ta yi sallah ba tare da ta ɗauke idonta daga kan wayanta ba. Takowa ya ɗan zauna a gefenta kaɗan, sannan ya karɓi wayan yana murmushi, ya ajiye a gefe. Tashi ta yi ta zauna tana ciccin magani, don ta gano inda ya dosa. Shi ko Yazid janyo ta jikinsa ya yi, ya riko hannunta yana shafawa kamun a hankali cikin kunnenta ya ce, "Sweetheart, za ki tafiya na sati 2, ba za ki missing ɗina ba ne?" Ta ɗan ture shi, ta ce, "It's just 2 weeks fa." Ɗan zaro ido kaɗan ya ce, "2 weeks ɗin ne just?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "To shikenan. I think I will take the second option." Ta faɗi hakan tana mai ɗan yin abin tausayi. "I think I will take the second option." Ya faɗi hakan yana mai ɗan yin abin tausayi tare da turo bakin shi. Kallonsa ta yi da kyau ta ce, "And what's the second option?" Kallon hanyar stairs ya yi, aiko a take Zakiya ta hau ture shi tana cewa, "Ai sai ka je ɗin. Dama na san halin maza, ba ku." Maganar ta ne ta nema ta rasa sakamakon jin soft lips na Yazid akan nata, babu wani jan aji ta fara maida masa martani don ita ma a hannu take, kan kamin ka ce kwabo Zakiya ta fice daga hayyacinta. Yazid hannunsa cikin gashin da ke kanta yana shafawa yayin da bakinsa ke haɗe da juna. Wani irin salo Zaki yake masa wanda ya sa numfashin shi fara ɗaukewa. Magana yake son yi mata amma ina, ya kasa. Ana cikin haka ya ji Zakiya ta sa hannu ta fara zurfafa sha'ani. Lokaci ɗaya wani kasala ya sauko masa, don haka cikin ƙwarewa ya zura hannunsa cikin riganta. Motsi ya fara ji, don haka ya tsaya can don da abin da yake yi. Ƙoƙarin daga Zakiya yake daga jikinsa, amma bata ma san yana yi ba, don ƙara shige masa take yi. Ɗan gyatsa harshen ta yayi, wanda hakan ya sa ta saki bakinsa, sannan ta laɓe jikinsa tana ci gaba da ƙoƙarin cire masa riga, shi ko numfashi kawai yake saki. Riko hannunta yayi, muryansa kamar na mashaya ya ce, "Zaki, kin san fa ba mu kaɗai ba ne a gidan, akwai possibility masu aiki su shigo anytime, ki bari mu shiga daga ciki." Tana jin sa, amma ta ji ta ci gaba da abin da take yi ko a jikinta. Babu abin da yake maimaita mata illa wani zai iya ganin su. Tun muryansa na fita har ya fara shaking, har ma ya daina fita, tsabar desire. Zakiyan kam da ta ga ya dame ta da surutu ƙara kamo lips ɗinsa ta yi kamar wata mayyar zakanya. A ɓangaren Minal kuwa, Minal kan bayan komawanta ɗaki duk duba wayanta ta ci gaba da yi. Har ta ji an kira sallah, don haka ta miƙe ta nufi kicin domin ta haɗa kununta wanda ta saba sha da dare tun yau. Tun da yau za ta je gidan su Zali, ta san za ta gaji liɓus, don haka gara ta haɗa abinta tun yanzu. Ko da ta fito falo, Zakiya kawai ta gani kwance tana chatting, harara Zakiya ta aika mata. Ita ko ta sake mata smile sannan ta wuce kicin. Aiko hakan ba ƙaramin haushi ya bata ba, don haka ta sha alwashin sauƙewa akan wanda ya ajiye mata wannan mara kunyar a gida, wato Yazid kenan. Shaf shaf ta dama kununta sannan ta komo ɗaki ba tare da ta kallo Zakiyan ba. Sallah ta yi abinta, ta ciro kayan da za ta saka. Alamun rufe ƙofa ta ji, wanda for sure ta tabbatar Yazid ne. Wanka ta faɗa da niyyar in ta fito za ta je ta same shi ya nuna mata abubuwa, daga nan ta wuce gidan biki. Ko da ta yi wanka, shafa mai ta yi mai sanyayyar kamshi, sannan ta saka atamfa. Ta shafa powder da pink lipstick, sai kwalliyar nata yi making sense. To yanzu ake yin ta. Ɗaurin ɗan kwali ta ɗaura ta sance, ta ɗaura ta sance, da ƙyar ta samu ta ɗanyi wani ya ɗan yi ma'ana, sannan ta bar shi. Dafe kai ta yi sannan ta ce, "Kash, ashe ma fita zan yi kuma hijab zan saka." Dungura kanta ta yi ta ce, "Ke dai wallahi. Wani zubin sai a hankali, idan ba fita zaki yi ba, me zai sa ki kwalliya?" Smiling ta yi ta ce, "Aiko kwalliyar ba zai tashi a banza ba." Wayar ta janyo Selfie abinta, sannan ta tura ɗan kwalin. Hijabin da ta janyo ta saka a wuyanta, sannan ta fice. Sannan ta fice domin zuwa wajen Yazid, not forgetting to take her phone, of course. Takun saukowa daga bene Yazid yake ji, don haka yayi ƙoƙarin fincike Zakiya daga jikinsa, wanda ta liƙe masa a jiki kamar cingam, kuma a lokacin ta yi nasarar ɓalle masa butun biyu. Ƙara kaimi take, shi ma ko daddagewa yake wajen bincine ta daga jikinsa, sai dai kash, bai samu nasarar cakule ta ba, har mai aukuwa ta auku. Ta sauko cikin mutuwan jiki, ya ɗago da idanunsa don ganin kowaye. Aiko Minal ce ta kame ta tsaya cak tana bin su da kallon matsana, jin haushi da kuma mamaki. A take ji zuciyarsa ta buga, wanda shi kansa ko za ka yanka sa bai san dalili ba. To masu sauraro, bari mu bar shi a nan gurin. Wataƙila in muka bashi daga nan zuwa gobe zai iya sanin menene dalilin. In bai san menene dalilin ba, wataƙila mu mu zurfafa mu yi nisa cikin labarin sai mu gano masa dalilin. Bari mu dakata a nan, sai mu haɗu a kashi na gaba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.